سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 7 ga watan Jumada al'ula, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 12 ga watan 12, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari. Yau za mu tashi farkon tafsirin Suratul Ra'ad. Suratu Ar-Ra'ad. Suratul Ra'ad sura ce Makkiya, yar Makka, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa da Imam Mujahid da Ibn Jarir At-Tabari. Wasu kuma suka ce Suratul Ra'ad sura ce yar Madina, madaniya ne, kamar yadda ya zo a cikin zancen Imam Qatada, in banda faɗin Allah wala yazalu alladhina kafaru. Imam Mujahid sake cewa tun farkon surar har zuwa walau anna qur'anan, duk wannan Madina ce, yar Madina ne, sauran ne yan Makka. Wannan da shine sabanin malamai. Suratul Ra'd tana da ayoyi 45, 45. Imam Bukhari ya zaɓo wasu kalmomi da ya kamata a san su, ya yi bayanansu, kamar yadda ya ce ƙala Ibn Abbasin radiyallahu anhu ka basidi kaffaihi masalul mushrik alladhi abada ma Allah ilahan ghayrahu kamathali al-atshan alladhi yanzuru ila khayalihi fil ma'i min ba'id wa huwa yuridu an yatanawalahu wa la yaqdiru. Wa qala ghayruhu sakhara tana nufin zallala, mutajawiratun tana nufin mutadaniyatun. Wa qala Mujahid mutajawiratun ya ce almasulat wahiduha musulatun wa hiya al-ashbah wal amsal. Wa qala illa misla ayyam alladhina khalaw بمقدار بقدر. مؤقبات أنا نهم ملائكة حفظة تؤقب الأولى منها الأخرى. ومنه قيل الأقيب يقال أقبت في إثره الأربشي. أكوي كلمة المحال تنانهم العقوبة كباسط كفيه إلى الماء ليقبض على الماء أكنفي. سيرابيا من ربا يربوني. سي كلمة أو متاع زبد، المتاع ما تمتعت به. سي كلمة جفاء أجفأت القدر إذا غلت فعلى الزبد ثم تسكن فيذهب الزبد بلا منفعة. فكذلك يميز الله هو يميز الحق من الباطل. سي كلمة المهاد تنا نفن الفراش. سي كلمة يدرؤون تنا نفن يدفعون. درأته kalmar yadra'una ana iya cewa dara'tuhu anni ay dafa'tuhu. Salamun alaikum ay yaquluna salamun alaikum, mala'iku ke fada. Wa ilaihi matab ana nufin wa ilaihi taubati. Afalam yayi as ana nufin lam yatabayyan. Sai kalmar qari'atun ana nufin dahiya.
Fa'amlaitu ya ce ataltu min al-mali'i wal mila'atu wa minhu maliyan a cikin suratul Maryam kenan. Wa yuqalu lil wasi'i at-tawil min al-ardi mali min al-ard. Ashaq ana nufin ashaddu min al-mashaqqa kenan. Mu'aqqibun ana nufin mughayyirun. Wa qala Mujahid mutajawiratun tayyibuha wa khabisuha as-sabakh ko as-sibakh. Sai kalmar sinwan an-nakhlatani aw aksar fi aslin wahid. Wa ghayru sinwan shine wahdaha bima'in wahid, ya ce ka salih bani adama wa khabithihim abuhum wahid. As-sahabu as-siqalu ana nufin alladhi fihi al-ma' kabasit kaffaihi yad'u al-ma'a bilisanihi, yad'u al-ma'a bilisanihi wa yushiru ilayhi biyadihi fala ya'tihi abadan. Salat awdiyatun biqadariha tamla'u batna wadin zabadan rabiya zabadu saili khabusa alhadidu ko alhadid wal hilyatu. Malai ce bismillahir rahmanir rahim. Imam Bukhari, suratul Ra'd, bayani dangane da suratul Ra'd. Abdullahi ibn Abbas ya ce a cikin suratul Ra'd akwai inda Allah ya ce kabasid kaffaihi lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه. Abinda ake nufi kamar mutum ne da ya shimfiɗa hannayensa, ana nufin waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, duk wanda yake roƙon wani ba Allah ba, kamar wani ne wanda ya shimfiɗa hannunsa, ya shimfiɗa hannayensa yana nuna wa ruwa cewa wai ruwan wai ya zo ya isa masa bakinsa. Amma huwa bi balighi, ba yanda za a yi ruwan ya zo masa. Ya za a yi mutum ya yi haka ruwa ya zubo a hannunsa kuma ya ce wa ruwan wai ya zo bakinsa? Ai sai ka jawo shi ka kawo shi. To kamar wanda yake kiran wani ba Allah ba, yana kiran wanda bai isa ya mai komai ba ne, ma'ana aikin banza yake yi. Roƙon wani ba Allah ba, roƙon mutum, roƙon aljani, roƙon itace, roƙon dabba, duk waɗannan abubuwa akwai waɗanda suke zuwa suna kiransu ba Allah ba. Babu hasara a rayuwa irin ta ɗan adam irin ya wayi gari yana kiran wani ba Allah ba. Ka wayi gari kana neman taimako a wajen wani ba Allah ba. Allah shine lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunihi ay la yastajibuna lahum bi shay. Waɗanda suke kiran wani ba Allah ba, suke kiran wasu ba Allah ba, ba za su taɓa amsa musu da komai ba. Shine la yastajibuna lahum bi shay. Sai dai kaman wanda ya shimfiɗa hannunsa illa ka ba su ta kaifaihi ila al-ma'i li yablugha fahu wa ma huwa bibalighi. Kalmar fahu ana nufin baki, kuma ba zai taɓa zuwa gare shi ba. Malam ya ce ai masal mushrik alladhi abada ma Allah ilahan akhar ghayrahu. Misalin mushriki da yake bauta wani Allah, ya haɗa wani da Allah, kamasalil ashan alladhi yanzuru ila khayalihi, wato kamar mutum ne wato mai jin ishirwa sai ya duba inuwarsa a cikin ruwa daga nesa, sai ya ce wa inuwar tasa, miƙo min ruwa in sha. Har duniya ta tashi inuwarka, hotonka a cikin ruwa, ya za a yi kama ruwa? To har duniya ta tashi wanda ka kira shi ba Allah ba, ba yadda za a yi ya baka abin da kake da buƙata. Jama'a ku kira Allah, shine mai bayarwa.
Shine mai azurtawa, bai san talauci ba Allah, kuma baya raguwa dan ya bawa wani, kamar yadda in bai baka ba kuma ba zai ƙaru ba. Da ya baka da kar ya baka duk ɗaya ne a wajensa. Don Allah ya hana bawa wani abu to baya ƙaruwa. Yanzu kai ɗan adam idan ka riƙe kuɗinka baka ba wani ba, sai ka ga ka samu kuɗinka suna jikinka, kana jin daɗin su, kana kamar ka samu ƙaruwa, baka ragu ba. Shi Allah ba haka ba ne, misali a wajensa ba haka ba ne. Don haka dan ka ƙi kai addu'a ma ko baka roƙi Allah ba, kai asara. Ka yi ta roƙonsa kawai, zai yi ta baka. La taghiduhu nafaqa, ciyarwa, taimako baya ragar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa malamai suka ce mushirkai waɗanda suke bautawa wani ba Allah ba, suke bautawa gumaka, waɗannan gumakan la tastajibu lahum, ba za su taɓa amsa musu ba. Sai dai kamar yadda wani shimfiɗa hannunsa yana cewa wai ruwa ya zo, ruwa ya zo masa, ya zo ya shiga bakinsa. Shi ruwa ai baya ji. Ya za ka zauna ka ce ruwa ya zo? Kamar yanzu misalin mutum ya ajiye robar ruwa ne a nan. Barin daɗa fito mana da misalin a fili. Mutum ya ajiye robar ruwa ko ya ajiye kofin ruwa ko ya ajiye kwano na ruwa, yana zaune ya buɗe bakinsa yana cewa ruwa taho, taho in sha, taho. Hal yastajibu la? Zai amsa masa? To daidai wannan misalin Allah ya buga shi daidai yake ga wanda yake kiran wani ba Allah ba. Wallahi bai san kana kiransa ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Allah ya ce ko kun kira su ba za su amsa ba. Wanda kuke kira, ku kira kabari, ku kira itace, ku kira dabba, ku kira rana, ku kira wata, ku kira dutse, ku kira mutane. Mutanen ma abin tausayi malam, wanda ake kira wanda suka mutu, ba ma wai a kira raye ba. Jiya nake gani wani yana nuna mun hoto, yana nuna mun hoton wani malami ya zo ya zauna a nan garin ana taro, yana cewa ai wani, ya kira sunan wani malamin su, ya ce ai wani, ai kana kiransa ma, da ka kira sunansa ma ai duk an yafe ma zunubanka. A garin nan fa ake wannan rashin hankalin. Kuma abin tausayi mutane ne suke kewaye da shi suna ta kabbara. Ai wani in ka kira sunansa ma ai an yafe maka. Wannan da ido na gan shi, kuma malamin yana nan sananne, yana yawo yana wa'azinsa. Ka duba yadda malamai suke batar da mutane, ka duba rashin tsoron Allah. Wannan ta sa wani bawan Allah wani abu ya faru, ko haɗari ne aka yi komai, gashi ne yana cikin jina-jina malam, yana wato numfashinsa na ƙarshe kawai sunan kiran wani yake ta yi. Wallahi malam haka ya mutu, ba a ɗora mai la ilaha illallah ba, aka ɗora masa kiran sunan wani ba Allah ba. To shine haɗarin malami mufsidi, malami maɓarnaci, ɗan bid'a wanda baya tsoron Allah, da yake ɗora mutane akan ra'ayi da son zuciya. Barnarsa ta fita ɗan fashi da makami wallahi. Ka gina mutum ka ce wai ka ce wai ya rinka kiran wani ba Allah ba. Wani ɗan adam gajiyayye, miskini, muhtaji, fakiri, wanda yake yana neman tallafi, yana neman agaji shi kansa. To Allah ya buga misali ne a nan waɗanda suke kiran wani ba Allah ba. To kamar mutum ya ajiye ruwa ne ya ce ruwa ya zo masa ya bashi, kai ma daga jima ka san abin dariya ne. Ko yaro ne ƙarami ba zai taɓa yin wannan rashin hankali ba. Ko yaro ƙarami mara wayo ba yanda za a iya ajiye ruwa a gabansa ya ce ruwan nan ya zo ya sha shi. Ballantana kai mai hankali da kake da ƙwaƙwalwa. Allah ya sawaƙe. Ya ce wa ƙala ghairuhu Sakhara, kalmar sakhara tana nufin wato zallala, abinda aka hore maka Allah ya baka shine sakhara. Sakhara lakum ma fi samawati, Allah ya hore muku wato abinda ke cikin sammai. Zallala kamar rana da wata da Allah ya baku su rinƙa muku hidima, sun ainihin wato zamantukan masu hidima ne gare ku, su kuna amfanuwa da su. Sai kalmar mutajawiratun a cikin ayar, wa fil ardi qita'un mutajawirat. Kalmar mutajawirat tana nufin mutadaniyat, abin da yake ƙasa-ƙasa. Ana nufin akwai bishiyoyi da Allah ya hore su suna ƙasa-ƙasa, ba sai an yi nesa ba. Akwai bishiyar da sai an saka tsani, akwai wanda sai mutum yayi sai yayi awanni yana hawanta, kuma bishiya ce. Akwai wanda kuma a ƙasa ne. Akwai shuke-shuke da Allah ya hore ƙasa, za ka shuka ka zo ka cira. Yanzu kamar kankana a ƙasa za ka cire ta, amma gwaiba a sama za ka cire ta. An gane ko? Akwai kamar gwanda a sama za ka cira, dabino a sama za ka cira, mangwaro a sama za ka cira, kwakwa a sama za ka cira. Kwakwa kuma duk ta fi su tsawo. To akwai kuma cikin shuke-shuken da ake, akwai wanda kuma a ƙasa ma za ka cira ka tone su ma, kamar gyaɗa, kamar gujiya, kamar dankali, kamar doya. Kaga su kuma a cikin ƙasa ake cira. Akwai wanda kuma suna fitowa waje, su fito waje su yi sai ka cira, kamar wake na Hausa da waken suya. Kaga cirarsa za ka yi, kaga ruransa za ka yi, kamar kabewa, kaga shi ma zuwa za ka yi ka cira. Haka Allah ya rarraba wato kayan shuke-shuke daban-daban. Ka duba ƙarfin mulki da ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To a cikin ƙasa akwai abubuwan da Allah ya yi su a ƙasa-ƙasa ne, wato dab da ƙasa suke, mutum wato ba su ya sha wahala a wajen ciransu ba. Kuma ya bambanta ƙasar, wata ƙasar a shuka kaza ya yi, wata ƙasar a shuka kaza ba za ta yi ba. Yanzu a Najeriya kaɗai akwai gurin da ake shuka doya, doya dai da muke siya, a yi ta yi sosai, a ta samun kuɗi da ita. Amma in ka je ka shuka dawa ba za ta yi ba, in ka shuka masara ba za ta yi ba. Mu kuma nan sai aka hana mu doyar, sai aka ba mu me? Aka ba mu dankali, dankalin kuma na Hausa. Can kuma wajen Filato su kuma ƙasarsu sai aka yi musu inda za su yi dankalin Bature shi kuma. Sai mu jira in lokaci ya yi suka noma sai su kawo mana, su ma sai su jira in lokaci ya yi muka noma dankalin Hausa sai mu kai musu. Masu doya, masu noma doya sai su jira in mun yi wake in yayi sai mu ɗauka a mota mu kai musu, sai mu kai wake sai su kawo mana me? Sai su kawo mana doya. Sai Allah ya ba su manja, ya hana su man gyaɗa. Yanzu manja sai ka je can ƙasar arna cikin daji za ga suna da bishiyoyin manja. Mu kuma nan babu bishiyar manja ko ɗaya. Amma sai Allah ya ba mu man gyaɗa, sai mu shuka gyaɗa, sai mu noma ta, sai mu niƙa ta, sai mu kai musu man gyaɗa, su kuma su kawo mana manja. Haka abin yake. Kowace ƙasa da kowane wuri akwai yanda suke amfanuwa da junansu. Duka irin waɗannan abubuwan ana so ne mutane su rinka ɗaukan su a cikin wato ƙwaƙwalansu, ya zama basira da za su ƙara bautawa Allah. Wata ƙasar aka yi ta Jigawa, wata aka yi ta mai taɓo, wata aka yi ta mai kanwa-kanwa wanda ba za ta yi ba. In ka shuka abu ba zai yi ba. Amma kuma sai aka rinka fidda kanwa, ita ma kanwar sai ka me, sai ka ɗibe ta, sai ka je ka yi amfani da ita, ita ma akwai abin da za ta yi da sauransu. Sai kalmar masulat da Allah ya faɗa, wa qad khalat min qablihimul masulatu. Kalmar masulat wato wahiduha masulatun, kamar yadda Imam Qatada ya faɗa, yace al-masulat ana nufin uqubat. Allah yana nufin ba su ɗaukan izina Ba Allah ya saukar da uquba uquba ba kafin zuwan su. Ibn Abbas ya ce masulat al-uqubatu al-mustasilatu, uqubar da Allah yake saukarwa take karar da mutane, take tumbike su tun daga tushe, kamar a yanke wa mutum kunne, a yanke wa mutum hanci, shi yasa ake ce da shi musula. Min qablihimul masulat, uqubar da za a tumbike abu. Yanzu duk wanda ya yanke ma kunne gaba ɗaya sai a ce ya maka musula a larabci, ya yanke ma hanci ya maka musula a larabci. Wannan kenan. Yace an sanya wa wannan masulat uquba din masulat ne lima baina al-uqub al-iqab wal mu'aqib min al-mumathala, saboda akwai kamanceceniya tsakanin mai yin uqubar da ita uqubar, kamar yadda Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, wa qala ta'ala illa misla ayyamil ladina khalaw. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kalmar bi miqdar tana nufin bi qadar, ana nufin la yujawizuhu wa la yanqusu anhu. Komai da ka sani yana da iyaka, shine qadar. Allahu akbar. Komai Allah ya auna shi, ba abin da Ubangiji bai auna shi ba. Kwanakinka a rayuwarka a duniya Allah ya riga ya iyakance. Ya Rahman, awannin da za ka yi, watannin da za ka yi, shekarun da za ka yi, iya takun da za ka yi, ƙafarka ta taka. Akwai wani wanda za ga Allah ya jarabe shi da ciwon ƙafa gaba ɗaya sai daina takawa. To ai damun iya takun da zai yi ne Allah ya riga ya ƙarar da shi. Iya adadin ruwa lita nawa za ka sha Allah ya riga ya sani. La ilaha illallah. Iya adadin numfashi da za ka yi Allah ya sani. Yanzu kana yi ne cikin, kana ta rage numfashin da aka shirya maka za ka yi shi. Duk abin da ake ragansa kuma sai ya ƙare. Iya adadin abincin da za ka ci. Kwanan nan wani bawan Allah ya mutu, iyalin suke gaya mana suka ce ai yau sati guda ai duk abin da aka sa masa sai ya zubar da shi. Da wanda likita zai sa masa da wanda za a cusa masa da dabaru, ba abin da ke shiga cikin cikinsa, ko ruwa ba ya shiga. Suka yi mamaki mutum ya sati guda bai sha ruwa ba, bai ci abinci ba, ko kunu ko wani abu, duk abin da ka sa a bakin sai ya furzo shi. Gashi kuma yana cikin ciwo da yunwa. Me ya faru? Ai iya abin da aka ce zai ci ne ya ƙare, iya abin da aka ce zai sha ya ƙare. To zaman me yake? Zaman jiran ajali. Wannan lokacin kuma Allah ne ya ɗauki nauyin ciyar da shi da shayar da shi a bisa mulkinsa da sarautarsa, kuma sai ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kullu shay'in indahu bi qadar kenan, shine bi miqdar. Kowane abin da zai faru Allah ya ajiye masa lokacinsa. Jama'a, komi yana da lokacinsa, lokaci muayyan, hala muayyana, bi mashi'atihi al-azaliyya wa iradatihi as-sarmadiyya. Malamai suka ce komai da ka sani Allah ya ajiye shi a wurin da idace ya ajiye shi, kuma ya keɓance shi da abin da ikamance shi da munasabarsa. Ba wani abin da ke shiga cikin wani a tsarin Allah. Sai ya ce lahu mu'aqibatun. A duwar Abi Dharr ya ce mu'aqibat ay mala'ikatun hafaza. Kowane mutum Allah ya ɗora masa mala'iku masu kulawa da shi. Min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi. Gaba da baya, malam ɗan adam Allah ya yi masa gata. A yanda kake ɗin nan mala'iku ne a tattare da kai. Shi yasa aka ce mala'iku sun fi ɗan adam yawa, tunda kowane mutum akwai mala'iku a tare da shi masu kare ka. Ka duba taurin kai irin na ɗan adam, duba saɓon Allah irin ɗan adam, amma Allah ya haɗa shi da mala'iku masu ba shi kariya. Duk inda za ka je kuna tare. Idan za ka shiga ban ɗaki sai su tsaya suna jiran ka sai ka fito.
Saboda su ba sa shiga wajen ƙazanta. A nan kuma sai Allah ya ci gaba da kulawa da kai. Kullum idan mutum ya mutu, to kuma sai su koma wani aikin na bautar Allah. Su kam sun gama aikin su, wanda suke karewa ya mutu. Yanzu kuna da abin da za ku biya Allah? Ha? Kuna da wani abu da za ku biya Ubangiji bayan wannan gata da ya muku? A sa maka ɗan gadi yana kare ka kuma mala'ika? To kuma kana da wani abin da za ka je ka yi shi a ɓoye wai Allah bai sani ba? Yau ai ya gama da kai tun da ya haɗa ka da wata halittar da ma baka ganin ta. Ai inda Allah ya gama da mu sai ya haɗa mu da mala'ikun suna tare da mu amma ba mu ganin su da idonmu. Ga aljanu yanzu haka muna tare da aljanu a nan amma ba idonmu ba zai gansu ba, amma su suna ganin mu. Duk inda mutanen kirki suke zaune ko masallatai ko wurin karatu akwai aljanu waɗanda suke masu imani suna zaune suna ji su ma, kamar yadda annabi ya je yake karatun Qur'ani suka saurara ko yake wa'azi suke ji. To inda kuma mutanen banza ma suke akwai shaidanu na banza, amma abin mamaki duba malam, ƙarfin idonmu ba zai iya nuna mana su ba. Ga ka garau kana ganin ka har da gilas, amma wallahi ba za ka iya ganin aljani ba. Wannan bai isa nuna maka ƙarfin mulkin Allah ba. Ga ka yanda kake amma baka isa ka ga bayan ka ba. Gaba dai kana gani ko ina amma bayan ka baka gani. A haka kuma dole za ka haƙura, duhu ne a bayan ka, baka san me ke faruwa ba. Kuma haka Allah ya ga dama, da ya ga dama da sai ya samu rinka gani ta ko ina. Akwai wata dabba da aka nuna aka ce ita kuma tana ganin gaba da baya. Wani ƙwaro ga idonsa nan, shi kuma yana ganin yanda yake ganin gaba haka yake ganin baya. Da haka yana iya yin tafiya ta baya baya, yana iya yin tafiya ta gaba gaba, yana ganin gefensa, yana ganin hagun ɗinsa. Haka Allah ya ga dama ya tsara masa. Duka wannan yana nuna mana mu yi haƙuri, mu bi Allah, mu yadda yana kulawa da mu. To ka sani lahu mu'aqibatun, akwai mala'iku masu kulawa da kai. To aqibul ula minha al-ukhra, na farko ya tafi ne ya biye masa. Mala'iku da kuke gani malam, akwai masu aikin rana, akwai masu aikin dare. Haka Allah ya raba musu duci. Asalin raba duci daga wajen Allah ne ai. Akwai waɗanda suke saukowa tun da asuba su yi ta yi, su yi ta yi. Idan dare ya yi sai su koma sama, sai wasu sai su sauko kullum. Aka je fa'ida sa'idatil mala'ikatun nahar, idan mala'ikun rana masu aikin rana suka hau sama suka tafi sama, to sai kuma Allah ya saukar da mala'iku masu aikin dare. Kullum tun da Allah ya yi duniya babu wata ranar banza da ba a samu canjin aiki na mala'iku ba. Jama'a wannan fa wani abu ne wanda yake Allah ya riga ya tsara ba yanda za a yi duniya ta rayu sai da wannan. Su suke kulawa da mu, suke ba mu kariya da kariyar Allah. Allah ka ƙara mana imani da kai. Malamai sun yi magana kamar yadda ya zo a riwayar Imam Tabari ta hanyar Kinana al-Adawi. Sayyidina Usman wata rana ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da adadin mala'ikun da aka wakilta akan ɗan adam. La ilaha illallah. Usman Ibn Affan ya tambayi annabi ya ce, ya Rasulullah, me Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadihi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah. Kaga da aka ce mu'aqibat ka kenan ba ɗaya ba ne. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, wannan wata aya daban kuma. Wannan kuma lahu mu'aqibatun min bayni yadihi wa min khalfihi yahfazunahu, suna kare dan adam min amrillah, daga umarnin Allah. Manzon Allah yake cewa li kulli adamin asharatun bil layli wa asharatun bin nahar. Kowane ɗan adam Allah ya zuba masa mala'iku guda 10, kaji, da safe 10 da daddare. Kaji wannan lissafin? Kowane mutum ɗaya Allah ya haɗa shi da mala'iku masu kulawa da sha'aninsa guda 10 da safe, 10 masu aikin dare.
Yace wahidun an yaminihi wa akharun an shimalihi, da kuma wani guda ɗaya a dama, ɗaya a hagun ɗinsa. Yace wasnani baina yadayhi wa min khalfihi, biyu a gaba, biyu a baya, ɗaya nan ɗaya nan, kaga biyu biyu a gaba, biyu a baya, nawa kenan? Shida ko? A shida. Muna fashin bakin a lissafin ne. Wasnani ala janbihi wa da kuma guda biyu a gefe daban, wani kuma yana riƙe da nan ɗin shi. Wa akhar akhidun bi nasiyatihi, akwai mala'ikan da shi kullun yana riƙe ne da nan ɗinka nan, ta kwallumanka nan gurin madigarka, akwai mala'ikan da shi kuma Allah ya ce riƙe mana wannan gurin na ɗan adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan bawa yayi tawadu'u, ya kankan da kansa, ya nuna shi ba kowa ba ne, ha, ya sauke matsayinsa, ya shiga cikin waɗanda ya fi su daraja, ya yi mu'amala da wanda ya fi su matsayi, ya ajiye girmansa, ya yi tawadu'u, sai wannan mala'ikan sai Allah ya ce ƙara ɗaga darajan bawan nan, kama nan gurin takwallumansa, kama maɗigarsa, ɗaga min shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rabbi amanna bik, ya Allah mun yi imani da kai, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kai mana afuwa. Idan kuma bawan yayi girman kai, ya nuna isa, sai Allah ya ce wa wannan mala'ikan da ya riƙe madigarsa, danne mun shi ƙasa. Shine ai ake cewa duk mai girman kai sai ya kaskanta. Annabi ya ce tawadu'u yarfa'ukumullah, ku yi tawadu'u, ku kankan da kai, sai Allah ya daga darajar ku. Akwai guda biyu su kawai bakin ɗan adam sai kiyayewa, kula da bakinsa, kula da labbansa, me zai fito a tsakani. Mala'ika biyu. Aka ce suna kula da yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam salati da bawa yake. Akwai mala'ika guda ɗaya, shi kuma gadin ɗan adam yake yi kada in ya kwanta bacci wani abu ya shiga bakinsa ko hancinsa. Baki ma suka ce fahu. Shi yasa abun mamaki da ɗan adam zai kwanta a ɗakinsa akwai maciji ko akwai kunama, insha Allah duba kulawar Allah ba za shiga bakin shi ba. Akwai bera a ɗakinka, ka kwanta ka buɗe baki, akwai wanda suna bacci bakinsa a buɗe. To duk abin da zai yi akwai mala'ika da yake kiyawa, ba zai bari wannan beran ya shiga bakinka ba, ya gana zai iya shiga. To waɗannan su ne mala'iku guda 10 da Imam Tabari ya kawo lissafin su, suna kula da duk wani ɗan adam. Shine fassarar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Ɗan adam kaɗai aka maka karatu akan sa rayuwar ɗan adam da irin yadda Allah ya yi wa ɗan adam kulawa, to ya ishe ka wani darasi mai zaman kansa. Malam ya ce wa minhu qila al-aqibu, akan ce aqibu, aqibu wanda yake biyo bayan wani, in wannan ya tafi wannan ya zo, shine aqib. Yuqalu aqabtu fi atharihi, na biyo bayan takunsa. To shine ma'anar wato kalmar wato aqib, mala'iku sukan tafi wasu su zo. Sai kalmar wa huwa shadidul mihal. Shadidul mihal ana nufin Allah mai tsananin uquba ne. Wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihali.
Suna yin jayayya akan Allah, suna jayayya akan samuwar Allah. Sun manta Allah mai tsananin wato uquba ne da azaba. Ka ba su da kaffaihi ila alma liyaqbida ala alma'i, wannan mun karanta. Fahtamala sailu zabadar rabiya, ya ce daga rabayar bune. In an ce rabayar bu a larabci ana nufin zada, abin da yake karuwa. Imamu Zajjaj ya ce tafiyan fawqa alma, abin da yake saman ruwa. Azzabadu kamar kumfa. Misluhu almata ko au mata'in zabadun misluhu. Kalmar mata ma tamatta'ta bihi, abin da ka ji daɗi da shi. Sai kalmar Juhfa, ajfa'atil qidr, ajfa'atil qidr idan ghalat. Tukunya akan ce ajfa'at a larabci idan tukunya ta tafarfasa tana fitar da irin kumfa ɗin nan. In kana dafa abu ba yana yin kumfa ko miya ko wani abu da yake yin kumfa ba, to shine zabat. Idan aka ga ta tafasa, kamar yanzu ana yin dan wake yana bararraka, yana ba yana yin kumfa yana zuba ba, ana janye wutar, da an rage wutar ha sai kaga abin ya sauka ya yi ƙasa. To shine ke taskunu fa yadhhabu zabadu bila manfa'a, sai kaga kumfar ta tafi ba a amfana da ita ba, sai ka nemi ma ina kumfar take babu ita. To wai me hikimar kawo wannan misalin? Allah ya yi wannan ne don ya bambance ma tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan kumfar ƙarya ce. Allahu akbar. Gaskiyar shine asalin ruwan na ƙasa. Kamar yanzu kumfa ne, in kogi yayi ambaliya taho da ruwa, sai taho da kumfa ta fi tudun masallacin nan, ta fi garin nan ma manya-manyan koguna sai zo da kumfa ta fi garin nan, ta fi duk abin da yake. Amma da za ka jefa dutse ɗaya sai ya ratsa wannan kumfar ya fasa ya shiga ruwan. Kuma duk girman kumfa idan ta zo tsinke guda ɗaya ko itace ɗaya sai tsaye da ita. To ai shine ƙaryar ai. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Yanzu idan kana wanki fa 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 fa, kana wanki da sabulu da omo, ba yana yin kumfa ba? Ka bar shi kawai iska ta zo ta kada shi, iska tana bi fi, sai ka nemi kumfar ka rasa. To wai wannan shine Allah yake nuna mana misalin fa ƙarya. Wanda ya riko da ƙarya kamar ya riƙe kumfa ne, kamar mutum ya je ya rungumi kumfa ne ya riƙe. To ka riƙe ƙarya, gashi a zahiri kamar ka riƙe wani abu amma iska ce. Yanzu kumfa duk girmanta in ta kai masallacin nan zaka iya me, ka je ka ce zaka rungume ta, kana yin haka sai hannunka ya haɗe, iska ce. To ƙaryar kenan ai malam, shine misalin ƙarya. An ce wani maƙaryaci ne, ma'ana ba ya ɗauke da komai. Wani ya riƙe ƙarya, ma'ana ya riƙe banza. Allah ka kare mu. Malam duba yadda Allah yake ta buga mana misalai yadda ya kamata mu iya ganewa. A can ya gaya mana misalin mushrikai masu miƙa hannu suna neman ruwa, suna kiran ruwa ya zo. Ya abuduna ma Allahi alihatan ghairahu la yantafi'una bi hadha abadan. Nan kuma ya kawo mana misalin kumfa, fahtamala sailu zabadar rabi'a aw mata'in zabadun mislu Juhfa ashfa'atil qadr. Wannan kenan. Sai ce almihad. Kalmar almihad ana nufin shimfiɗa. Wa ma'awahum jahannamu wa bi'sal mihad. Allah ya ce makomar waɗannan mutane jahannama ne, tir ya munana shimfiɗa irin ta jahannama, a shimfiɗa ma jahannama kawo kanta, an yi asara. Allah ka kare mu. Shi yasa ya ce wa huwal firash. Kalmar yadra'una yadfa'un, adra'a yadra'u, dafa'a yadfa'u, kariya, ka kare abu, ka toshe abu kar ya zo maka, ka tsare. An gane ko? Yadfa'una as-sayyi'a bi muqabalatiha bil hasana. Mutane suna yin aiki na ƙwarai Don su kare kansu daga me? Mummunan abu. Ina yin sallah ne da nafila don in kare kaina daga azaba ta Allah. Ha? Yadra'una bis-sayyi'ati al-hasana. Ina yin azumin nafila ne don in kare kaina daga uƙubar Allah. Na yi aiki mai kyau, na toshe. Sallar da kai ka ba wa kanka kariya ne. Sadaka ka kare kanka daga masifa. Shi yasa Bahaushe ce sadaka maganin masifa. Ku yi sadaka don ku kare kanku daga bala'in da zai zo muku. Malamai suna faɗa mai bayarwa mai bayarwa to yana kare kansa ne daga bala'i da zai zo masa. Kenan kaga ba asara kai ba, kamar gini ne kake yi, kana kewaye kanka. Allah gane da mu. Salamun, kamar yadda ake cewa dara'atuhu anni dafa'tuhu, na kare shi daga kaina, na ture shi kenan. Salamun alaikum, mala'iku suna cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum. Mala'iku suna shiga gidan yan aljanna kowace ƙofa suna amincin Allah ya tabbata gare ku. Wai bayan ka shiga aljanna kuma sai a zo ana gaishe ka malam. Allah zai turo mala'iku su rinƙa bi suna gaishe ku, amincin Allah ya tabbata gare ku, amincin Allah ya tabbata gare ku, an gaishe ku yan aljanna. Allahu akbar. Yace abin da ake nufi muna muku albishir bi bisharati bi yani muna muku albishir bi dawami salamati. Kun shiga aljanna gidan dawwama cikin aminci da kwanciyar hankali. Ba ku ba bakin ciki a aljanna, ba ku ba bacin rai a aljanna, ba ku ba tashin hankali a aljanna. Albishirinku bayan ka shiga aljannan wai a daɗa turo mala'iku su daɗa kwantar maka da hankali. La ilaha illallah. Ai dan aljanna Allah ya masa gata ƙwarai da gaske. Gata nan dai yanzu dai ana ta fafatawa neman ta sai an yi da gaske. Sai an hana ido bacci an yi sallah, sai an hana baki cin abinci an yi azumi, sai an hana zuciya aikata abin da take so, a sa ta ta aikata abin da Allah yake so. Sai an daina zalunci an yi adalci, sai an ci halal an ƙi cin haram, sai an kiyaye mutunci an daina zinace-zinace da neman mata, sai an riƙe gaskiya an watsar da ƙarya. Waɗannan su ne ƙofofi na neman aljanna da dawamar salama ranar tashi alƙiyama. Sai kalmar wa ilaihi matab. Kalmar matab ana nufin tuba, ina tuba ne zuwa ga Allah, ko kuma komawa. Taba ya tubu, aba ya ubu, raja a yarji'u, komawa ga Allah. Wa ilaihi marji'i, makomata in na shiga kunci da wahala yayin da na yi laifi ne kuskure, to wa ilaihi matab, ga Allah nake komawa. Sai kalmar afalam yayi as. Yayi as ana nufin ya tabayyan, kamar yadda Aliyu da Ibn Abbas da sauransu suka karanta da sauransu. Bai bayyana maga waɗanda suke kafirai. Afalam yayi asil ladina kafaru, yani afalam yatabayyan lil ladina kafaru. Can an ce ka koma ga Allah, kar ka je ka nemi wani ba Allah ba fa. In za ka tuba ka nemi Allah ya yafe ma. Allah kaɗai ake kira wajen tuba. Sai yasa Qur'ani ya ce wa nastaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, ku nemi gafara ubangijin ku tuba zuwa gare shi. Man taba taba Allahu alaihi, wanda ya nemi Allah ya yafe mai zai yafe mai. Ko manzon Allah baya yafe zunubi, Allah ne yake karɓan tuba. Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba, ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba. Aikin Allah ne ya yafe maka laifi. Da haka kaje ka yanka tsiyarka, kaje ka mika kanka, wani ya shafa ma wai ya yafe maka, ya cuce ka, ya yaudare ka. Allah gane da mu. Sai kalmar qari'a. Qari'a tana nufin dahiya. Me dahiya? Me qari'a? Abinda zai kada zuciyarka ya tsoratar da kai. Shi yasa aka ce alqari'a, mai kwankwasa. Wa ma adraka mal qari'a, ko ka san mai kwankwasar zuciya? Yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthus wa takunu al-jibalu kal ihnil manfush.
Mutane za su zama kamar fari. Ka san fara ta baje, in ka kada bishiya fari za su yi fa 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 su yaɗu ko? To haka mutane za su kasance ran tashin kiyama a gigije. Wancan ya buga ya yi can, ya daki can, wancan ya tura wancan ya tafi. An shiga firgici, kiyama kenan. Duwatsu kuma za gansu kamar auduga da aka cire ‘ya'yan audugan a ciki, iska kawai take dutse fa zaka yana murginawa yana ramarmashewa kawai. Fatakunu aljibalu kal'ihnil manfush fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah. Wanda ma'auninsa, Qur'ani ya ce wanda ma'auninsa yayi nauyi, ya aikata aiki mai yawa, alheri alheri, ibada, wato bin Allah da gudun saban Allah, ha ya gaskelinsa ya cika, to wannan Allah ya ce yana cikin rayuwa yardajjiya. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah ya ce yana rayuwa yardajjiyar rayuwa. A wani gurin ya ce fi jannatin aliya. Amma wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda ya zama sikelinsa bai da nauyi, bai yi komai ba, ko ya yi abun bai da yawa, mai kasala ne, rajul ne kasul, kasalallen mutum, baya iya bin Allah, baya ibada, bai wa kansa tanadi ba, to wannan kan uwarsa ita ce hawiya, in ji Ƙur'ani. Fa ummuhu, uwarsa hawiya, wata wuta ce ake ce da ita hawiya, ita ce uwarsa, yana tare da ita. Ka san ɗa ba a raba shi da uwarsa. Wa ma adraka ma hiya, ko ka san me hawiya? Yace narun hamiya, wata wuta ce mai zafi, mai furuwa, mai raɗaɗi, mai ƙona mutane. Kamar yadda in ruwan zafi ya zuba a jikin mutum yake ƙona shi, ya tafashe jikinsa. To wanda ya je bayi da aikin ƙwarai kenan. Shi yasa ake so ku yawaita aikin alheri, ku yawaita istighfari, ku yawaita salatin annabi, ku yawaita tuba, ku yawaita sadaka, kuma koda ta kuli-kuli ne da ƙosai wallahi. Sadaka tana kuɓutar da mutum daga masifar kiyama. Ku bayar abin da kuke so, ku ta bayarwa. Tunda kana son sa, to za ka samu abin da kake so ranar tashin kiyama, shine za a juya maka ya zama aljanna. Kuna son bacci, sai ku haƙura ku tashi ku yi sallah da daddare. Kuna son ku ci abinci, sai ku haƙura ku yi azumi, ku mai da azumin ya zama jikin. Wani ya zo ya tambaye ni jiya tafiyar da na yi wani gari da muka je wa'azi, shi a taimaka masa, ya ɗauko mota yana cikin gudu yana tafiya, kawai ya samu a tsakiyar hanya wani ɗan tifa kawai ya gindaya mota. Yaya aka yi, yaya aka yi, tsiya ce ta ɗan adam kawai a wani ƙauye, kawai ɗan tifa kawai ya gindaya ta. A'a, kwana zai yi ta mutu, ya aka yi, ba alama ba kuma. Ya ce ya shiga tifan nan malam ya dake ta. Take tukunna ya kakkarye shi a nan kafaɗinsa. Sannan mutanen da suke gaban motar nan da ya daman take suka mutu. Mutum uku aka kashe, biyu na gaba, aka kashe wani abu. Shi ne ya zo yana cewa da Allah ko akwai wata 'yar afuwa, yanzu shi zai yi azumin nan ne ko mai tifan nan ne zai azumin nan, ya za a yi kuma azumin ya za a yi, akwai wani sauƙi? Na ce ai kai ne, ai kai ka kashe su, ma'ana da motarka suka mutu ai. Wataƙila da da ƙafarsu suka zo su iya kaucewa tifar. Shi mai tifa yana da laifinsa ƙwarai da gaske, dole za a yi musharaka da shi wajen zunubi. Kai kuma kai ne kai ka zurma suka kashe su, za ka yi azumi. Ya yi shiru. Na ce kar ka damu, da kaga kana jin daɗin ka ci ka sha, sabawa kai da ci da sha ɗin. Amma da za ka sabarwa kanka wannan azumin, ka jera wata 2, wata 3, wata 4, wata 5, yanzu za ka yi rabin shekara kana azumi kenan. Alan ka jiran ɗan adam ko? Rabin shekara ba fashi, wata 6 cur kaɗa kai.
Sai wani can sai ya ce wallahi malam akwai mutumin da na sani wata 4 yana yi, ya ce shi sai da ya manta ma ana cin abinci da rana, gaba ɗaya jikinsa ya saba. Ya ce har ya gama azumin kawai kullum lokacin sahur kawai sai Allah ya tashe shi, kawai sai ya ɗora ma ya ci gaba da azumi, kawai ya ta yin azumi. Ya ce kawai shi ranar da ya ci abinci ma sai ji baya jin daɗi, kuma lafiya yana rayuwa da kowa ke rayuwa malam. To in kaga Allah ya ce ai kafara na akwai wani training ne na rai na ɗan adam. Kuma yanzu ku lura da wani abu guda, kowannen ku ya tsaya ya tuna ɗanɗanon rayuwar nan da yake ji, daɗin rayuwar nan da yake ji shi a wajensa. Kawai sai wani ya zo ya kashe kai sababin tura ka lahira baka shirya ba. Kawai ka wayi gari ka tarar da kai ana maka tambaya, wani ya ji ya ma sababi ya aika ka lahira. Kai kuma kai da ka kashe shi yanzu ga ka kana raye, ka yi jinya ka warke, ka ci gaba da mu'amalarka, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi kaza. Yanzu ba za ka tausaya masa ba kawai dan an ce ka yi azumi guda 60 akan rai guda ɗaya sai ka damu. Ya za ka kashe mutum haka kawai ko da kuskure ne kuma ba ka yi wata kafara ba? Ka tuna fa wanan nan fa, yanda kake son ka rayu, yanda kake da mata da iyali da 'ya'ya, yanda kake da shirye-shirye a duniya, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, yanda kake da wannan abun, to shi ma fa haka yake da wannan tsarin. Ka yanke masa rayuwar nan, ka tura shi lahira, ka buge shi in mutu, duk da cewa kwanansa ne ya ƙare. Kawai shi kenan sai ka zauna. Wani ɗan tirela ya je kashe mutane a wani gari can, suka bugo min waya, abokinsa ya bugo min waya ya ce ga abin da ya faru fa malam, ya faje ya kashe mutane. Na ce sai a gaya mai ya kimtsa ya azumi, ya ci gaba da istighfari ya azumi. Azumi nawa na faɗa? Sai ya ce a gaya mun bai zai yi ba. Ni fa fatawa fa aka yi min na faɗa. Eh wallahi. Har yanzu ina da lambar wayan wanda ya min wannan abun na ban manta da shi ba. Ya ce a gaya mun ba zai ba, da wannan azumin ba zai ba. Na ce ka gaya masa idan ya mutu ya shiga wuta, Abdallah Gadon Ƙai bai da asara. Da za ka je yau Allah ya ƙona ka, ban yi asara ko taro ba, tunda baka da hankali. An ce maka Allah ya ce ai abu, ka ce ba za ka yi ba. Ba da asara, ai ka je ka ta zama a duniya, ka naɗe tabarmar duniya, kai ba za ka mutu ba. Ka kashe mutane a ce ka yi azumi, ka aiko wai shi ɗan iska ne, wai mai izgili ne. Shi kuma mai fatawan ne mamaki, na ce kai kuma ka iya buɗe baki ka damun da wannan amsar. Shi yasa ni ma na loda masa daidai wanda zai ɗauka. Ko akwai gyara a cikin magana? Eh? Dan ya mutu an ƙona shi, kai ka ragu da wani abu? Ba abin da ka ragu da shi, tausayi ne dama a gaya maka gaskiya ka biya yi. Wai ba zan yi ba. Yi bayan wani lokaci mai tsawo ya kira ni yana wata fatawa, shi ɗin ma ya je ya kashe wani, shi ma direba ne. Ya ce ni ma fa malam ta same ni. Ce to ka je ka yi azumi. Ce ni kan wallahi zan yi malam. Kuma da ya gama ya kira ni, shi na wata ko 4 ne yayi, ya kira ni ya ce ka malam na ji daɗi baka ga imanin da ne ba. Ce to ka gani, ce dan uwanka ba, ya ce yana can malam, kuma harkar ba ta tafiya, kullum yana cikin wahala. Na ce ai wahala tukunna ma sai an mutu. Bai yi ba, ya ce wallahi bai yi azumin nan ba. Malam kun ga yadda ake izgilanci da addini ko? Ni ba ban taɓa ganin sa ba, ba mu taɓa addu'a ba. Kawai wai ya ji haushi, wai an ce sai ya azumi. Allah ya sauke. So ko ku bi Allah ku zauna lafiya, ko mutum ya ƙi bin Allah ya gamu da tashin hankali da bala'i a duniya kafin ya mutu wallahi. Allah ya mana afuwa. To wannan kenan. Sai kalmar fa'amlaitu ya ce ataltu, daga mali ne, na tsawaita. Shi yasa aka ce wahjurni maliyan, ka ƙaurace mun lokaci mai tsawo, shine wahjurni maliyan, wahjurni ɗawilan kenan. Daga mala, almalawatu ne, almilawatu. Aqamtu indahu malawatan min ad-dari, ai hinan min ad-dari wa burhatan min ad-dari. Na zauna a wajensa mai tsawon lokaci, shine milawatan. Daga maliya, yuqalu lil wasi'i at-tawil min al-ardi, wuri mai faɗi mai tsawo na ƙasa ana ce da shi maliyan. Ina fata ana fahimta wannan kenan. Kalmar ashaqqu ashaddu min al-mashaqqa ne, Shine ashaq. Mu'aqqibun mughayyir, shine mu'aqqib, abin da ya canja, wani ya zo, wannan ya zo ya canje shi. La mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda ya isa ya canja hukuncin Allah. La mu'aqqiba li hukmihi ay la mughayyira li hukmihi. Mujahid ya ce mutajawiratun, ya daɗa fassara mana ya ce tayyibuha wa khabisuha as-sabah, abu mai kyau da mana kyau, kamar ya zama in tayyibuha khabisuha as-sabah shine wanda yake ba shi da kyau. Sai sinwanun wa ghairu sinwan, wannan misali ne na dabinai guda biyu ko guda uku ko sama da haka, dibino ɗaya ko guda biyu duka, amma ɗanɗanansu daban, wani ja, wani fari-fari, wani mai zaƙi, wani mai bauri, amma da ruwa ɗaya ne. Yusqa bi ma'in wahidin, da ruwa ɗaya. Akan ce rajulun sinu abihi, ma'ana ar-rajulu alwaladu sinu abihi, wato da kai da babanka ai asali ɗaya ne, inda babanka ya fito ai nan ka fito, shi kawai fitar da kai yayi. Wa ghairu sunwan bima'in wahid, ya ce kamar salih bani adam ne wa khabithun, mutumin kirki na bani adam da mutumin banza na bani adam, duk gaba ɗayansu ba annabi adam ne babansu ba. An gane ko? Sinwanun wa ghairu sinwan yusqa bima'in wahid, dabinai ne kala kala, da wancan da wannan, amma gaba ɗaya ruwa ɗaya ke shayar da su. Yanzu misali inda nake so ku gane, mangwaro kun ga ɗanɗanonsa daban, gwanda ɗanɗanonta daban, ɗinya ɗanɗanonta daban, kanya ɗanɗanonta daban, ko tufa ɗanɗanonta daban, inabi ɗanɗanon shi daban. Duk waɗannan 'ya'yan itatuwa ne daban-daban daban, amma yusqa bi ma'in wahid, ruwa ɗaya Allah yake shayar da su kuma su fidda abu daban-daban. Haka ne? Yanzu kamar uba shi ɗaya ne, amma sai ya haifi 'ya'ya biyar, shida, ba wanda ya kama da junansu. Ana iya samun a gida wa ya yi kama da ƙani, ƙani ya yi kama da ya, amma akwai wanda yake haifan 'ya'yansa gabaki ɗaya, 'ya'yan nan guda bakwai, takwas, ba wanda ya kama da juna. In sun haɗu a wani guri ba za a ci gidansu ɗaya ba, amma yusqa bi ma'in wahid, asalin su ɗaya ne. Idan ma ba ku gane ba, yanzu duk ba muna da kama daban-daban ba, amma babanmu ɗaya ne dukanmu nan, da musulminmu da kafiranmu, da na kirkinmu da na banzanmu. Annabi Adam da Nana Hawwa su ne iyayenmu. Kawai yaɗuwa aka yi ta yaɗuwa aka yi. So duk inda muka je muka dawo mahaɗar mu ɗaya. To wai dan a nuna ma ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai ka ga da uwa da uba dukansu farare ne, amma sun haifi ɗa baƙi ƙirin. Gajeru ne su, amma sun haifi ɗa dogo zamɓalele. Ko ga da uwa da uba masu ƙiba ne, sun haifi siririn ɗa. Duk yana iya faruwa. Allah yakan yi wannan don ya nuna muku gajiyawar tunaninku, ku yi imani da shi, ku yi da shi ne yake sarrafa abin da ya ga dama. Allah sa kuna ganewa. Sai kalmar as-sahabu siqal, wa yunshi'u as-sahab as-siqal, ana nufin girgije mai nauyi mai ruwa, alladhi fihi al-ma, wanda akwai ruwa a ciki. Ya daɗa bayanin ka ba su da kafahi yad'u al-ma'a bi lisanihi wa yushiru ilayhi bi yadihi fala ya'tihi abadan. Kana kiran ruwa da harshe, wai kaman wanda ya buɗe wannan ƙarin bayani ne, kaman ruwa ne aka kawo sai ya haka yana miƙa harshensa, ruwa ne aka ajiye kana haka, kana cewa ka taho haka da harshenka, wannan ruwan zai zo? To kaman wanda yake kiran wani ba Allah ba, yana sa harshensa ne yana kiran ruwa ya zo, ba zai taɓa zuwa ba. To kai ma ba zai taɓa amsa maka ba. Sai kalmar salat audiyatun bi qadariha. In an ce salat audiya, ma'ana wato kogi ko kwazazzabo ko kwari ya kawo ruwa, shine sala. Tamla'u batn wadin, ya cika kwarin. Kullu wadin bi hasabihi, fa hadha kabirun yasa'u kathiran min al-ma wa hadha saghirun yasa'u bi qadarihi. Allah yakan yi kogi ko tafki ko kududdufi ƙato sai ya ɗauki ruwa babba, wani kuma sai a yi shi ƙarami sai ya ɗauki ƙaramin ruwa. Haka kai ma cikin ka na ɗan adam, wani sai a yi masa sai gan shi ƙato yana cin abu mai yawa, wani kuma an yi shi ƙarami da ya ci ɗan abu kaɗan sai ya ce ya ƙoshi. Wancan kuma zai daɗe yana ci bai ƙoshi ba. Wani kuma za a gan shi ƙarami ne amma abin da zai ci ƙaton ma bai zai ci ba. Shi wannan yana da babban moli kenan.
Wato yana jan kaya da yawa. Haka Allah yake yin mutane. Wani lokacin cin abinci ba wai girman jiki ba ne, sai ka ga ƙato zabgege ɗan kaɗan yake ci, sai ga ɗan ƙarami kuma an zuba masa sai an ɗauke kwano duka sai ya cinye. Haka Allah ya yi mutane daban-daban. Sai zabadar rabiya na yi bayani a sailuku khabus alhadid wal hilya, wannan duk bayani ne da ya shafi abin da ya gabata. So a nan za mu dakata insha Allah. Sati mai zuwa sai mu dora akan tafsirin faɗin Allah, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidu arham. Wannan ayar akwai abun mamaki ƙwarai da gaske a cikinta da ƙarƙashin tafsirinta. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah yi mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman yafiya daga gare shi tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.